Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin shirin Labarina, inda a yanzu haka ma mahaifiyar Maryam ta an garzaya da ita asibiti domin abubuwan da ta aikata wa Al'amin Mai Nasara, inda ita ma dai ta samu gaba da gabanta, inda a yanzu haka dai wato Kawu Ɗanjuma ya hau kanta da bambamin bala'in da masifa da kalamai marasa daɗi. Kalaman Kawu Ɗanjummai waɗanda ba su yi wa Dr. Asi, ba su yi wa abin nan daɗi ba ita mahaifiyar Maryam. Haka zalika abubuwan da ta aikata wa Al'amin Mai Nasara shine abin da ya ƙara ɓata wa Kawu Ɗanjummai rai, inda ta inda ya shiga Kawu Ɗanjummai ba ta nan yake fita ba, inda a kalaman Kawu Ɗanjummai a nan ta tsinci abubuwan da suka ɓata mata rai, har kuma Kawu Ɗanjummai yake tuna mata da tsohuwar gabar da take tsakaninta da mijinta kafin ya mutu, wato mahaifinsu Maryam kenan. To a yanzu haka wannan dalilai yana ƙara ɓatawa mahaifiyar Maryam rai. Take a nan dai aka ɗauki mahaifiyar Maryam zuwa gadon asibiti sakamakon dalilin da Kawu Ɗanjuma yana ɓata mata rai, ko kuma dai in ce Kawu Ɗanjuma shine sanadiyyar zuwa mahaifiyar Maryam asibiti a yanzu haka. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta, kafin mu shiga sharshin namu kai tsaye a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta, za mu shiga kan sharshinmu kai tsaye na cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina, inda a yanzu haka dai mahaifiyar Maryam tana gadon asibiti rai kwakwam rai a wajen Allah, inda take matuƙar damuwa da rashin ganin Maryam a kusa da ita, inda Kawu Ɗanjummai ya yi wa Maryam alƙawarin cewa ba za ta je ta ga mahaifiyarta a gadon asibiti ba, inda wannan abu ya yi matuƙar ɓatawa Maryam rai, inda a yanzu haka mahaifiyar Maryam ita kaɗai ce a gadon asibiti, babu waɗanda za su yi jinyarta in ba likitoci ba. Hakan dai yana ƙara ci gaba da ɓatawa mahaifiyar Maryam rai da kuma abubuwan da Maryam take yi mata, inda har yanzu dai Maryam ta ƙi bin umarnin mahaifiyar tata, inda a yanzu haka dai za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin inda mahaifiyar Maryam take yi wa Maryam magana a kan cewa kada ta sake ta neme ta, idan har wani abu ya faru ta ma cire ta a cikin lissafin rayuwarta. Wannan abu yana matuƙar ɗaukar hankalin masu sauraro, musamman ma masu kallon wannan ƙayataccen shiri mai suna Labarina. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Idan ya kasance yau shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu.